Kun ji irin abin da Adam A. Zango ya yi wa masoyiyarsa ranar birthday ɗinta, Samha M. Inuwa. Babu shakka idan ba ku manta ba, jaruma Samha M. Inuwa ita ce wacce ta yi ƙaurin suna a ɓangaren TikTok wajen yaga dala. Ta fito ta bayyana irin adadin ƙaunar da take yi wa jarumi Adam A. Zango a shafin nata na sada zumunta. Jarumar ta bayyana hakan ne a baya a yayin sakin wani faifan bidiyo da ta yi take magana akan cewa ita fa daga yau ta daina TikTok domin kuwa aure za ta yi. Ashe jarumar ta yi hakan ne domin tsokanar mabiyan nata.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, masoya da abokan arziki, al'umman TikTok gabaki ɗaya. Ina yi muku fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya, Allah Ubangiji ya sa ka amin. Masoya da abokan arziki na TikTok gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi, ina muku ban kwana daga yau ɗin nan. Ni sama hala jikina rawa yake. Ni Samha M Inuwa na daina yin TikTok insha Allah rabbi. Daga yau ɗin nan na daina yin TikTok, sai ina jin kaman ba ni ba. Na daina yin TikTok. Wanda zan aura ya ce min baya son TikTok, in daina kuma tun daga yanzu. So yana so in daina yin TikTok ɗin tun daga yanzu, yana son abin ya shiga jikina tun kafin lokacin biki. Kun ga dole in bi umarnin shi. Yauwa, sai magana ta ƙarshe, ina roƙon alfarma duk wanda na yau ba daidai ba, ko mace ko namiji, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe min. Kun san shi ɗan adam ajizi ne, tara yake bai cika goma ba. So idan akwai wanda na yau ba daidai ba, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri a yafe mini, a yafe mini, a yafe mini. Sai maganan account kuma, shi wannan account ɗin nawa na TikTok, zan yi ƙoƙari in ga na sha kan shi ya bar ni in ci gaba da yi. Idan kuma ya ƙi, shi kenan, baya na iya, na haƙura. So idan da ko wanda yake son account ɗin nawa, zai iya min magana ta comment section ɗina, zan ba shi kyauta.
Haka zalika sai daga baya muka gano cewar gafa inda hankalinta ya karkata, inda daga bisani ta ɗauki wani bidiyo ta haɗa da hotonta da na jarumi Adam A. Zango, ta kuma ɗora a shafin nata na sada zumunta. Ta yi wani jawabi akan wannan hoton inda ta ce hanta da jini babu mai raba su, ita dai ga wanda za ta aura. Haka zalika ta bayyana soyayyar jarumi Adam A. Zango a shafin nata na sada zumunta yayin da ta samu ƙorafe-ƙorafe akan wannan lamarin tun a wannan lokacin, da mabiyanta wasu na mata fatan alkhairi, wasu ku akasin haka. Babu shakka mutane suna ta zuba ido su ga shin jarumi Adam A. Zango zai taya ta murnar birthday ɗin ko kuma zai ƙi, wanda a ƙarshe ya taya ta murna gami da kalamai tattausa, inda kuma ta mayar masa da comment ɗin. Kun ji abin da kowa ya ce. Adam A. Zango ya wallafa hotonta a shafin nasa na Instagram inda ya ce, "Ke ƙawata ce ta gaskiya, kin cancanta na taya ki murnar ƙara shekara, barka da ƙara shekara Samha M Inuwa." Inda ita kuma ta kauda baki ta ce, "Thanks baby bestie."
Kuma bari in faɗa miki abin da baki sani ba. Wallahi ko yanzu kika daina yin abin da kike yi a TikTok, kin riga da kin jawo kanki abin magana, kuma sannan kin jawo ƴaƴanki abin magana. Ba fa za ki gane hakan ba sai yayin da aka zo neman aurenki, ko kuma nan an jima kaɗan in aka zo neman auren ƴarki, ko kuma ɗanki idan ya tafi wani gida neman aure. A nan za ki gane cewa ashe wannan ballagazancin da kika dinga yi zai taɓa rayuwarki kuma zai taɓa rayuwar ƴaƴanki. Ni shine abin da nake nuna miki, saboda kin riga da kin haihu na ɗaya, kin haihu na biyu. To me ya kamata ki yi? Sai ki jawo ƴaƴanki mutunci. Ko za ka yi abu, ka yi abu na mutunci, na daraja, na da'a, ba wai ka dinga abu na rashin hankali ba, ana zuga ka ana cewa baka da hankali, baka da hankali. Ko kuma ba laifinki ba ne, alhakin mijinki ne yake binki da kuma bakin iyayenki, su suke bibiyan ki, suke saka ki wannan abu. Saboda abin da kike yi, duk wanda ya ga abin da kike ya san ba lafiya kalau ba. Duk wanda ya ga abin da kike wannan rashin hankalin ya san mai lafiya wanda bayi da bakin iyaye ba zai yi wannan abin da kike yi din ba. Bakin iyayenki ne ke binki da alhakin mijinki, saboda kin ga bayan kin yi zaman aure, auren ki kin kashe shi ya mutu, ƴaƴanki biyu.
Kika ɗauki miji kika kai gidanku, kika ce ga miji kin kawo zaki aura. Baban ki ya na'am da shi, kika iso da shi, ya ɗauko sadaki ya kawo. Daga baya bayan ya kawo sadaki kika ce ke nan duniya baki san zance ba, ba za ki aure shi ba. Shi ko babanki ya ce to tun da ki riga kin kawo shi, dama shi neman kai yake da ke, kin addabe shi, dama kin dame shi. Ya ce to tun da ki riga da kin kawo miji ko nan duniya baki isa ba sai ya ɗaura miki aure. Haka aka ɗaura miki aure, kika gudo garin ku, kika bar garin ku, kika gudo, kika taho yawon tambel baɗeɗe, kika samu wannan ɗan saurayin naki, wannan ɗan yaron kika saka shi gaba, kike tsotse majinin jikin shi, kika biye mishi wannan ɗan rawan, ɗan tsalle-tsalle wanda ke koya miki rawan, kika biye shi, kuka dinga rayuwan ku. Kuna nan ma har yanzu ma kuna kan rayuwan ku, dan na san ba kun daina ba ne. To kin ga wannan alhakin mijin naki da wannan bakin iyayen da yake binki da wannan wanda kika sa ya kai sadaki, kika ce bara ki aure shi, baban ki ya ce kin aure shi nan, aka daura miki aure kika aure. Kin ga yanzu da ma aure kike wannan abin kenan, da aure kike wannan abin. To mu dai mu ce ma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah ya tsare mu da masu halayya irin naki. In mai shiriwa ce, Ubangiji Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoyana, sunana Adamu Zango kamar yadda kuka sani. A albishirinku mutanen Billiri Local Government. Ina yi muku albishir da cewa zan shigo garin Billiri domin gabatar da wasan sada zumunci kamar yadda muka saba zuwa wurare daban-daban kowane lokaci. Insha Allahu za mu gabatar da wasan ne a Garden Park da ke garin Billiri ranar 6 ga watan August da muke da za mu shiga, sannan kuma da misalin ƙarfe 4 za mu gabatar da wannan wasan. Wanda ya ɗauki nauyin wannan wasan shine Suleiman, cikakken ɗan garin Billiri. Da haka kada ka bari a baka labari, kamar yadda na faɗa muku, Garden Park da ke garin Billiri da misalin ƙarfe 4 ranar Asabar 6 ga watan August. Da haka kada ka bari a baka labari, sai kun zo.
Nigerians, lokaci yayi da ya kamata mu haɗe kawunan guri ɗaya, tabbatar da cewa mun yi zaɓe lafiya, ba faɗa, ba hayaniya, ba bambancin yare, Hausa, Yoruba, Igbo, dukkan mu Najeriya ɗaya ne, ba bambanci. So idan muna buƙatar canji mai kyau, mu tabbatar da cewa mun fito mun yi zaɓe. Duk wanda shekarar ta kai ya tabbata ya je filin zaɓe kuma ya dangwala. Wannan shi kaɗai ne zai kawo canji a Najeriya. Assalamu alaikum matasan Najeriya baki ɗaya, sunana Adam A. Zango. Zan kasance a Youth Vote Count Mega Concert, inda manya-manyan mawaka na kudu da arewa za su gabatar da wasa a gaban matasan Najeriya. Wasan kyauta ne. Za a gabatar da wasan ne a All Parade Ground, Abuja. Kuna buƙatar PVC, katin jefa ƙuri'a, ko kuma PVC na wucin gadi domin shiga wurin. Idan ba ku da shi, kawai ku zo. Ma'aikatan INEC za su kasance a gurin domin taimaka muku yin rijista. Hasali ma, ma'aikatan INEC za su kasance a wurin tun ranar 20 ga watan Jun. Za su kasance a filin wasan na All Parade Ground, Abuja, domin yin rijistar mutane baki ɗaya. Za su kasance a wurin kullum, ciki har da ranar da za a yi wasan nishadantarwa. Kada ku bari a baku labari, sai kun zo.